ظلمة.
Na'am, shehu mu Shehu Ibrahim yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hama kullu zulmin wa zulmatin an janabi. Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsare dukkanin wani zalunci da duhu an janabi, gabarin janibi na. Ma'ana daga gare ni kawai shugaba ya tsare mun dukkan wani duhu da wani zalunci.
Allah.
Waza zaha annal gilla.
Wal hiqda wal gisha.
Yace sai ya nisanta mun wato algillu, shine kwafe, wato shine irin wata kwafe, shine wata irin kiyayya wadda take da ƙi da take zamowa a can cikin zuciyar mutum ga wani, shine gillu kenan. Haka kawai mutum ya kwafe wata irin ƙiyayya. Yawwa, to mu je.
Na'am. Wal gisha.
Yace da wal hikida da kuma kwafade, shine irin tsohuwar gaban nan. Yawwa, shine wato mutum saboda ɗan wani abu ƙalilan ku kullaci mutum tsayin zamani, abin nan yana kwafa a cikin ranka, ka nemi su dakon wani sharri. Ba mamaki a zahiri ma bashi da masoyi kamar ka.
Ayyo Allah.
Ƙarshen ta yayi ma wani laifin ne bisa ga kuskure, ko kuma yayi ma a lokacin bisa ga wata gafala, ko kuma yayi ma bisa ga halin bashariya, kai kuma kana nan abin yana can cikin ranka, ka kwafe mutum, wani dakon sharri kake a kansa. Wannan ba halin musulmi ba ne. Wannan ba halin wanda da yake tsoron Allah, yake jin soyayyar manzon Allah a cikin ruhinsa, ba zai iya yin gillu ko hikir ga ɗan uwansa musulmi ba. In ka ga mutum yayi, to wallahi babu cikakken soyayyar annabi a tare da shi. To kana muƙasati amradin wanda zai in wasu to abuna hudur mushara, kana cikin muƙasati da zafin soyayyar manzon Allah da lazza ta imani. Yaushe har zaka shagaltu da yin kwafe ko kudurce wata gaba ga wani ɗan uwanka wanda zai ƙare zaka ƙare? In dai ka san zaka mutu, shi za shagaltu da wannan. To yin wannan wato ba alamar sima ce ta mumini ba, alamar babu imani kenan. Allah ka tsare mu.
Amin.
To shi sa shehu ya ce to ni shu a sirrin manzon Allah ya nisanta ni gabarin wannan walgisha da kuma algus. Na'am, to ka gani ya ce in dai da soyayyar manzon Allah da sirrin annabi, to ba za a samu wannan a zuciyar mutum ba. Shi sa can kaga Allah yake cewa wana ba ana ma fi sudurihim min gillin, ba za ka shiga aljanna da gillu ba.
Allah.
Yawa, kuma wannan abu ne wanda ake samu sa cikin al'umma. Yawa, duk amfanin zikiri da muke ta yi da karatun alqur'ani da tarbiyyar nan da muke, a baka sunan Allah kai ta yi, ba wani abu ne a karbu da gillu da hikidu, ruhin ya daina shuhudin komai in ba Allah ba sai manzon Allah. Shine fa manufa.
Allahu akbar.
Ba wani abu ne, a'a, so ake ruhin ka ya tsarkaka, ya tsarkaka, ya tsarkaka, ya rabu da duk wata hayaniya, babu girman kai, babu kin wani, babu hasada, babu girman kai, babu jin ni ni ne. Duk ruhin ya rabu da wannan, sai Allah, sai manzon Allah. Ka ji sirrin tarbiyya.
Ba magana.
To, mu samu dace, mu je.
Allah akbar. Fa in amiyal aqwam.
Wa asharaka dai ko?
wa Ashraka bil anwar qalbi wa qalabi.
Yace wa asharaka qalbi, kuma ya haskaka zuciyata, wa qalabi, wato da jikina, bil anwar, da hasake.
Muhammadu Shamsu.
Wanda ya min haka shine Muhammadu Shamsuddini, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shamsuddini shine rana ta addini. Shamsuddini kenan, ko ka ce Shamsul Haqqi, duk sunansa ne. Yawa, Muhammadu Shamsul Haqqi fadalan wa shuhurata. Yawa, shine Shamsul Haqqi, kowa shine, babu kofula kamar manzon Allah wanda duk duniya ta san shi, komai ya san shi, mutum ya san shi, dutse ya san shi, aljani ya san shi, shi faɗa gidanka ta san shi, hularka ta san shi, itatuwa sun san shi, komai ma ya san, abin da babu ma ya san annabi.
Sallallahu alaihi
In dai da abin da babu.
To shi ma ya san manzon Allah. Za a gani a cikin hadisi da yawa, abin da babu sai a mai da shi akwai, ko da sarrafi na manzon Allah. Duk gashi nan mun sha ka karanta su a cikin ahadisi daban-daban. Yawa, amma kai ko duk inda kake wani ma'arufu ne naka kawai ya san ka. Yawa, da iya inda sunanka ya kai. Yawa, ba za ka wuce gidanku ma bai san ka ba. Yawa, dutsen garin ku bai san ku ba. Shi kuma manzo Allah dutse ma ya san shi sai ya gaishe shi. Alayhi salatu wassalam. Shamsul haqqi kenan, fadlan wa shuhrat, fa huwal alamul ma'ruf Ainu tanazzuhi.
Aini.
Na muje.
Man qad abal gadisha.
Yace wanda ya haskaka algadasha duhu.
Fa in amiyal aqwam yawman
Fa in amiyal aqwamu, idan mutane suka makanta gabarin hanya ta gaskiya, wa amraku, suka fice daga layi wanda yake daidai, ga layin da musulunci ya shata, su ko mutane suka sauka daga kan nan.
wa amara Fali qa'idin min nurihi wasal
Shi ya ce to ni ina da wani ƙa'idi wanda yake jana wasa mamsha, a kan tsakiyar inda ake tafiya, tsakiyar hanyar, ina da wani ƙa'idi da yake jana, min nurihi, shine haskensa ko daga haskensa.
Allah.
Yawa, wannan ko ka'idan daman ya faɗa a wata shashin kalaman shi yake cewa ni ƙa'idina Qur'ani da sunnar Manzon Allah.
Allah.
Yace kuma babu alfahari a yau a faɗin duniya babu wanda ya fi ni sanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wannan duniya yake gayawa.
Subhanallah.
Duniya yake gayawa, malaman duniya kuma suka ce sun sallama. Irin su Azhar, malaman Masar, su yake gaya, ba ko ya faɗa ba, duniya ya nassantawa haka. Yace babu wanda ya fi ni sanin su yau Alƙur'ani da sunna a lokacinsa, kuma suka sallama masa akan haka. Wannan babu laifin mutum. Ibn Abbas ya faɗa haka, mun karanta cikin Bukhari, yace law a'lamu ahadan a'lama minni bi kitabillahi tablughu al-iblu la rakibtu ilayhi.
Mas'ud.
Ibn Abbas yace da na san wani yau a faɗin duniya wanda ya fi ni fahimtar Alqur'ani, da sai na je na dinga ziyartar sa. Ibn Abbas yace yau a duniya ba wanda ya fi ni sanin littafin Allah. Ibn Mas'ud ne ya faɗa, mun karanta shi cikin Bukhari. Saboda haka dan wani ban Allah ya faɗa haka, wato in dai zai faɗa ta hanyar ta haddasu da ni'imar Allah irin yadda Ibn Mas'udin ya faɗa. Na'am.
Allah.
Shi ma haka Shehu ya faɗa, yace ɗaya ka'idan na kuma shine Shehu Tijjani. Yawwa. Yawa, to da'iman daman dole bayan ka sanya littafin Allah da sunnar manzo Allah a gabanka, dole sai ka samu kuma mai haska ma.
Qa'id.
Ba kamar yanzu zamanin yanzu yadda muka zama ba, kowa ya zama malamin kansa.
Subhanallah.
Kowa ya zama waya ita ce malaminka.
Shehu.
Inda waya shikenan, cikin waya za ka yi karatu, ka shiga Google da wani abu citi ko ya yi sunansa, wani abu da ya fito kwanan nan, GPT, shikenan wannan shine malaminka. Yawa, an zo ana tabbai sinadi wannan shi, to ka ku abu ba zai yiwu ba, dole sai da malami, yawa, wanda za ka jingina da su. Kuma kullum ina faɗa, ko kwanan na faɗa a wata muhabara da muka yi, cewa mu ƙasar nan Allah ya azurta mu da malamai tuntuni tuntuni. Ƙasar Hausa na gari ne mai malamai wanda kuma sun zo sun kafa lamarin musulunci. Idan daular Usmaniya ta Shehu Usmanu, an kafa sha'anin musulunci, wanda suka gaje su baya baya yanzu nan Kano, irin malamanmu irin su Shehu Atiku da sauransu da sauran malamanmu sun kafa lamarin addini, ana zo da lafiya. Na faɗa yanke cewa kuma sun kafa wannan lamarin na addini ba tare da wato da hasken Allah da hasken manzon Allah. To yanzu kuma sai aka zo aka sauka daga kan wannan layin, su wayannan magabatan duk aka share su, aka ce ba su iya ba. Lamari zai tafi ku a haka? Shi yasa ake ta samun matsala. Irin koyarwar da suka ajiye ƙasar a kanta, sai aka zo aka share wannan, dole ake samun matsala. Yanzu kuma aka zo wani rudaninmu da ake yi, kowa hadafinsa a yau kuɗi, kowa hadafinsa kuɗi. Ba a ce karka nemi kuɗi ba saboda abin rayuwa, amma ba su ne hakikanin hadafi ba. Ni da abin da nake gani kenan, wannan shugabannin namu babu wanda ya koma zuwa ga Allah a gidansa ka samu sama da miliyan 1. Ba za ka samu ba, sai dai tsantsan sutura da aski ka ɗauka suna da kuɗi, sai dai ta sun da su ku ta kawo musu, amma wai a duba akawun ɗinsu a gosun miliyoyin miliyan 100, ba za ka gani ba. A haka suka kafa lamarin addinin.
To amma yanzu kowa hadafin mu kuɗi kawai su ne komai. Shi yasa yanzu ga sanin samun sa ake, amma kuma ana daɗa lalacewa. Yasa nake kira ga matasa yanzu, kuɗi ba su ne ƙololuwar muradi ba a yau, ba su ba ne. Daga cikin babban abin da za ka sa a gaba, wato farko ɗauko Alƙur'ani, ɗauko sunnar Manzon Allah da irin koyarwar magabatan nan, sannan kuma ka yi tunani yaya amfanarwarka ga halitta, ya hanyar da za ka bi ka amfanar da halitta, ya kuma irin ɗabi'uka, wata irin natija za ka bayar a yau da gobe. In ka manhaji ya kyau, to kuɗin ma sai su zo, guje musu za ka dinga yi. Mu duba dai rayuwar magabatan nan namu, ba su tara komai ba, amma saboda kyakkyawan manhaji da kyakkyawan tsari, an tsaya kan gaskiya, komai yana tafiya. Shi kana karya ka'ida, to sai an ga ba daidai ba. Shi ne Shehu mu Shehu ɗaya rubuci, Allah saka mata da alheri.
Amin.
Yace in kaga an yi karo, to wani ne ya sauka da kan layinsa, amma in ka tsaya akan layinka, to shikenan, kowa ya ɗauki wazifar da Allah ya dora masa. Kowa ya san irin wazifarsa ana ma'ana aikinsa. Wani nan ya san cewa karantarwa ce aikinsa a nan, wani kuma ya san shi kansa karantarwa ba aikinsa ba ce, amma ya faɗo sai ya yi, dole a samu matsala. Wani wazifarsa shi kansa ya san aikin gwamnati Allah ya ajiye shi, ya ce to ba zai yi ba, malanta zai shigo ko wani abin zai shigo, dole a samu matsala. To kowa ya tsaya kan aikinsa, ya ba da gudunmawa gurin wannan abin da Allah ba shi, sai lamari sai ya to haka sahabbai suka yi. Yawa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, a samu taimake. Kaga sahabbai, wani zai zaka ji bijintarsa a gurin yaƙi, wani ba za ka taɓa jin bijintarsa a wajen yaƙi ba, ba nan wazifarsa take ba, duk da zai je yaƙin, gurin ciyarwa ne. Yawa, to haka za ka gani. Allah samu dace, mu je.
آمين. نعم. يؤيدني في كل مشهد دهشة.
Abul Qasim.
Abul Qasim al-Mifdal.
Kenan sallallahu alaihi wasallam, Afdal al-mifdal, wanda yake mafifici, yu'ayyiduni, shine yake ƙarfafa ta, yake dafa min, fi kulli mashhad da hashatin, a duk cikin dukkanin wannan mahadarta ta wata gigita, min ajal ma Rasha, saboda wannan yayyafin dai da aka yi min da na faɗe shi tun a farko.
Min ajal ma Rasha. نعم.
Yawa, na samu yayyafi na soyayyar manzon Allah. To don haka sai a cikin dukkanin abin da zai gigitar, to manzo Allah ne ni yake dafa min, alayhi salatu wassalam.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salatun wa taslimun, salati da gaisuwa Albarkacin su tulinu lana al'aisha, ka tausasa mana rayuwa, ya zo mu samu taushin rayuwa.
تلين لنا العيش.
Allah ya mana haka, Allah ya tausasa mana rayuwa, Allah ya raba mu da wahala duniya da lahira.
آمين. آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
تحلي كلامي.
Aku ya ce ka ƙawata kalami, zance na, da kuma takadduna, wannan kasha da kuma rubutu.
والمهارق والنقش. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
أكون سواه لن أرجي ولن أخشى.
Yace in zamo suwahu, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lan uraji, bana sa rai daga gurinsa. In dai wani manzon Allah ne, to bana sa ran samun wani abu daga gurinsa, walan ahsha, kuma bana shayi. Yawwa, ni daga gurin manzon Allah nake sa ran komai. Ma kai ma za ka yi mana, in ba dan manzon Allah ba, to ajiye kayanka.
انقل.
Yawwa. Halilun suwa man habbani liwudadihi jafani jaharan fashaqiyu ila al-ashaqa.
نعم.
Yawa, duk wani masoyin da zai so ni ba dan manzon Allah ba, ba dan dangantuwa ta ga manzon, wannan shine hakikanin wanda ya mun wauta, wanda ya mun jafa'i. In zaka so ni, ka so ni saboda manzon Allah. In ma zaka bani, bani saboda annabi.
نعم.
Kenan in za ka yi ma'amala da ni, ka yi ma'amala da ni saboda dangantuwa na jingina da shugaba alayhi salatu wassalam. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamu.
وآل وصحب حاربوا كل من
Salat ya zamo da alu da sahabu duk su shiga cikin wannan salatin da taslima. Har duk wanda suka yaƙi kullaman gasha, duk wanda ya wani algus a musulunci, suka bi shi suka yaƙe shi. Na'am.
حرف القاف.
Harfi na ƙaf kenan.
قد امتلأت أرجاء قلبي ولا قروى بحب أمين الله في الجهر والنجوى.
Da kyau.
محمد عبد الله سيد خلقه، فلم أرفع أن يوما إلى غيره شكوى.
Na'am.
له آية تبقى مدى الدار بعدما تلاشى سواها أين ذا المن والسلوى. كتاب كريم من كريم منزل
عليك كريما من كرام علوا مسوى.
كتاب مجيد من مجيد ممجد
عليك مجيدا عند ذي العرش والمأوى. كتاب جليل من جليل منزل على قلب من يمهو الضلال مع الأهواء.
كتاب عظيم من عظيم منزل
على آدم الأرسال من لبسه التقوى.
كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى. كتاب به شرع من العرش نازل على خير مخلوق به يرفع البلوى. عليك به حبلا من الله واسكا، ففيه نجاة من دلال ومن إجواء. فأشهد أن الله لا رب غيره، وقد بلغ المختار وانزاحت الأسوى. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها كل العبادات قد تدوى. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها أرقى إلى الغاية القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها تمحى ذنوب الفتى محوى. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب قد سقوا حبه صفوا.
Ina ganin alhamdulillah da lokaci yayi. Allah sati mai zuwa in mun zo sai mu wannan ba.
Na'am, sai a fassara shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح مجا بaki.
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
سلام على المرسلين والحمد لله.
Insha Allah Gobe Lahadi ba za mu zauna karatu ba.
Maulidin yara.
Gobe ba karatu sai Allah ya kai mu sati na da zai dawo. Amma gobe babu karatu. Kuma kamar yadda aka sani, in ya zamo Asabar ɗin ƙarshen wata, saboda yanayin sanitation da ake, shi ma ba ma zaman karatu sai dai in an ɗauke ta. Haka in ya zo Asabar ɗin ƙarshen wata, shikenan ba ma Asabar sai dai Lahadi. To Allah ya sa mu dace. Ƙara shau karama. Alhamdulillah.
Mariri. Alifin Yarabawa.
Saka da alkhairi. Da amfanar da mu da wannan karatu. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Lifa Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara jagoranci. Allah ya ƙara ta'ayidi.
Amin.
Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu. Allah ya ba mu amfani da shi. Allah ya ba mu ganewa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu. Allah gafarta musu. Shehi Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Khalifa makaranta masa qul huwallahu kafa uku. Allah ya masa jagoranci. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.